Ina kuma wanda ya ce shi bai ma ga ayar da Allah ya ce a so annabin ba? To ballantana ne gurin gunduman mutumin da zai tara jama'a ita ba iyayen ma'aiki ai kabbara. Kaga ba lalacewa a duniya irin wannan. Shi yasa Allah ya ƙara jero abubuwa guda takwas. Ita waɗannan abubuwan guda takwas idan ka fifita, ba wai batu akan ku so su ba, ko kuma a'a, ba wai batu akan ina Allah ya ce a so annabi ba. Abubuwa takwas Allah ta'ala ya lissafa, ya ce idan kuka fifita son waɗannan abubuwan takwas waɗanda su suke kewaye da dukkanin ɗan adam, to batu ake kuma kun zama fasikai. Kaga wancan an yi akasul misaq na farko, an yi na biyu, an yi na uku, shine kan manzon Allah. To Allah sai ya ƙara kuma kan duk halittu gabaki ɗaya. Sai ce qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakin tardawnaha, ya ce ahabba ilaykum min Allah wa rasulihi wa jihadin fi sabili, tace fatarabbasu hatta ya'ti Allah bi amri wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin. Allah ya ce ga musu, ya Rasulullah, in kana aba'ukum, idan iyayenku waɗanda suka haife ku suka zama, ko ƴan uwanku, ko danginku, ko matekunku, ko dukiyarku wanda kuke tsururutarta, ko wani gidanku wanda kuka yarda da shi, wanda kuke jin sanyin sa, idan suka zama waɗannan ahabba ilaikum min Allah wa rasulihi, ko kun fi son waɗannan akan san Allah da manzon Allah, to fa tarabbasu, ko jihadi saboda Allah, to wannan ku jira. Ibn Abbas ya ce ban taɓa ganin masifa irin wannan ba. Duk inda Allah ya ambaci azaba, sai ya ambaci nau'in azabar da sai ma. Yanzu da muka kawo yas'ala sadiqina sidqihim ko an sidqihim ko wa'ada lil kafirina azaban alima. Hatta wanda ya kashe mumini sai aka ce wa bay yaqtul mu'mina azaban aliman, na kuma sai ce fadarabbasu, kai jira kawai, ku jira. Ibn Abbas ya ce subhanallah, duk wanda ya fifita ɗayan bisa takwas ɗin nan akan san annabi, Allah ta'ala sai ce fata rabbasu, ku jira hatta ya ati Allah bi amri, ya sai Allah ya zo da lamarinsa. Amma fa ku sani, Allah ba baya shirya fasikai, sunan fasiki Allah ya ba mutum. To wai ne abin tambaya a nan, ba wai ba batu akan ku so annabi ba, a'a, ku fifita son wani abu akan san annabi. To ina kuma wanda yake cewa shi bai ma ga ayar da Allah ya ce a so annabi ba? Shi ma Allah ya ce yake ku fifita son wani abu kan san annabi, sunan ku fasikai, kuma ku jiran irin azabar da zai muku. To ballantana ka ce wai kai ba gama ayar da Allah ya ce a so annabi ba. Babban lalacewa irin wannan. Shi yasa lallai dole ne mu ƙara riƙe annabi da ƙarfi. Wannan shine hanya madaidaiciya. Shi yasa Allah da ya lissafa waɗannan abubuwa takwas, ya riƙe alƙawari kan duk mumini ba zai fifita iyayensa ko ƴaƴansa ko ƴan uwansa ko matansa ko wani danginsa ba kan san annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba wanda zai wannan, sunan fasiki. Ina kuma wanda ya ce shi bai ma ga ayar da Allah ya ce a so annabin ba? To ballantana ne gurin gunduman mutumin da zai tara jama'a ita ba iyayen ma'aiki ai kabbara. Kaga ba lalacewa a duniya irin wannan. Wanda Allah ta'ala yake ce mana wa taqallubaka fi sajidin, Allah yana ganin jujjuyawarka a cikin iyayenka masu sujjada. Imam Ali karamallahu wajahu yake cewa wannan.